بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Isra, kuma yau za mu ɗora ne akan ayata, wato ayata 79. Jiya mun gama akan ayata 78. Za mu ɗora yau akan wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Kamar dai ba a ji sosai ko? Na? Yayi mene? To ku dawo da shi gaba mana tun da yayi baya. To. Bai yi ba?
Wannan ɗin anan kake sa shi.
Ɗage shi ka koma da shi can. Ga wani nan baya fitowa da shi. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Ina rasa kan wannan abu na ku wallahi. Kan ajiye abu an fara da kowa kowa ya sai ku zo ku ta sa hannu, wannan ya ce, wannan ya ce. To ai yanzu ba a ganin sa.
Bakin na fara ne.
A to.
Anan yake sa baki. Wannan da.
Muna kan ayata kamar yadda muka ambata ta 79. A nan ne za mu tashi insha Allah. Fadin Allah da ya ce wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a jiya inda muka tsaya cewa wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan lak, kamar yadda muka ambata. Wannan din na ga shine aka canza, wancan shine anan, shi yasa sautin baya fita. Yawa. Ayar da muka wuce a baya, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce a tsayar da sallah, ko kuma ya Muhammad ka tsayar da sallah, kamar yadda muka yi ta bayanai a kai. Mun ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci salloli iri daban-daban da ma'anar sallah ɗin a cikin Alƙur'ani, da kuma lokutan sallah ɗin a cikin Alƙur'ani ko a cikin wannan aya, da kuma yadda ya keɓance ita sallar asuba ta zamanto tana da matsayi nata na musamman a cikin salloli ɗin. Daga nan kuma Allah zai cira sai zai yi magana akan sallar nafila ta dare. Ita ce ayar da mai karatu ya karanta. Kafin mu shiga fassara ayar, akwai tambaya. Wani ya ce, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na aikata manyan laifuka a baya daban-daban. Daga ciki akwai satar waya da nake yi har a cikin masallaci har sau 8. To yanzu na tuba, na yi nadama, amma ina son ina zan samu waɗanda na yi wa satar don neman yafiyarsu ko da biya su. Malam, an ce Allah baya yafe laifin da bana to laifin bawa da bawa. Gashi na yi nadama, na tuba. To yanzu malam, me mafita gare ni? Malam, Allah ya ƙara ma wato ilimi mai albarka, kuma ina neman addu'arka. To Allah Ubangiji ya ƙara maka shiriya. Masu hali irin naka duka muna roƙon Allah ya saka musu shiriya, ya kiyaye mu, ya kiyaye ka. Matsala ce wacce take da matsala a cikinta har yanzu. Sharaɗan tuba dai dama a musulunci kusan guda uku ne. Mutum ya yi nadama akan abin da ya aikata, ka samu ɗaya. Mutum ya bar aikata wannan zunubin, ka samu biyu. Mutum ya ɗaura niyya ba zai sake komawa ba, wannan ba mu sani ba. Ba mu sani ba, amma dai muna fatan kar Allah ya sa ka sake komawa. Amma kai ne ka fi mu sanin ba za ka koma din ba. Na uku kenan. To idan haƙƙin ya shafi wani, to shine malamai suka ƙara na huɗu, cewa sai ka mayar da haƙƙoƙi na masu su. Duk wannan haƙƙi da ya rataye da wannan abin da kai, to sai an mayar da haƙoƙi ga masu su.
Wannan yake da matsala ƙwarai da gaske akan sha'anin abin da ya shafi haƙoƙin wasu mutane. Don haka abin da malamai suke cewa, dole da sai an mai da haƙƙin masu su, sannan Allah yake iya karɓan tubar. To shi kuma yanzu yana tambaya cewa ina zai samu mutanen. To ni ma dai gaskiya ban san mutanen ba, balle in gaya ma ina za ka same su. Kaga tambayar wannan kan ba ta da wani amfani ka tambaye ni, don ban san inda kai satar ba ma, balle in san mutanen da kai ma kuma in gaya maka ina za a same su. Wannan ita ce babbar matsala da take cikin ka taɓa kayan wani. Daga cikin shawarar malamai shine duk wanda ka san ka masa wannan satar, idan ba zai jawo matsala ba, malamai sun baka shawara ka tafi kai tsaye ka je ka same shi. In dai ba zai zame maka matsala ba, ka tafi kai tsaye sai ka samu wadda kai masa satan, don ka san wadda kai ma, sai ka same shi ka masa bayani. Sun danganta wannan da illal ladzina tabu wa aslahu kuma wa bayyanu, waɗanda suka tuba suka gyara aikinsu sannan suka yi bayani na abin da suka yi. Wasu sun yi istinbadin wannan cewa sai ka je ka yi bayani sannan kuma ka nemi yafiya. Ɗaya kenan. Idan wannan ya gagara, ko masu abin sun mutu, ko kuma idan ka je kai bayani za a samu wata matsala wanda kai kuma za ta cutar da kai, to sai ka bi hanya ta biyu. Hanya ta biyu shine ka mayar wa magada wannan haƙƙin. Idan ita ma ta gagara, ba za ka samu magada ba, to sai ka yi nemi yadda za ka yi kai sadaka da kuɗin nan ma kuma da sharaɗi. Idan kai sadaka da kuɗin, a cikin sadakar dole ka yi bayanin cewa idan wadda kai masata ya yadda da sadakar, to a bashi ladan in an je kiyama kenan. In bai yadda ba, to za ka biya. Idan ya ce bai yadda ba, to za a ɗauka daga kyawawan ayyukanka sai a bashi. Shi yasa suka ce in ka samu kanka cikin irin wannan hali, to lalle ka yawaita tuba ma Allah kuma ka yawaita aikin alheri, domin baka san iya abin da za a diba ba daga kyawawan ayyukanka a bashi. Akwai matsala. Wannan shine matsalar sata. Kuma duk ɓarawo yana da wannan sharuɗan a cikinsa in yana son ya tuba. Duk wanda ya taɓa satar kayan wani, to dole sai ya bi wannan ƙa'idar. Hanyoyi guda uku ne. Sannan idan kayan ya tafi ya lalace, to ana kimanta kuɗinsa idan za ka yi sadakar. So mu ɗauka wayar ta kai 200 misali, 200,000 kasata, to za a kimanta wannan kuɗin, su ne za ka kashe wajen biya ko wajen yin sadakar da su. Kaga babbar matsala ce. To shi yasa barawo dai abun tausayi ne, shi bai ma sani ba, shi yana ganin kamar ya cuci mutum. Shi yasa a yanzu ina ganin bai wuce sati 2 ba aka je gidana aka mun sata, ko bai kai sati 2 ba. Wayoyi ma kawai abin da aka ɗauka guda huɗu ne ko biyar, da nawa da na waɗanda suke gidan, da kuma iPad da laptop. Kaga dai yanzu shi ɓarawon yana ganin kawai ya sha banza ne. Ni kuma ko da ɗan sanda ma ya zo yana son in ba shi report, na ce ku bar shi, za mu gamu da shi a lahira. Ni ba na buƙatar ko an kama shi yanzu in gan shi, Amma na san zai gamu da ni a lahira. Ya cuci kansa ne wallahi. Ni ko kaɗan bai cucan ba. Wallahi ni bai cucan ba, kansa ya cuta, sannan ya cuci al'umma. Duk wani musulmi da ka sani yana da wani abu akan wannan laptop ɗin, saboda duk hudubobin da ake shekara wajen 10 duk suna ciki. A ni ban ce ka ja Allah ya isa ba, dan ni ma ban ja masa Allah ya isa ba. Duk abin da yake ciki, duk shirin ka san addinin ka nan da aka yi na shekara 4 ko 5, duk yana ciki. Duk shirin da aka yi na rediyo na Alfiqhul Muyassar, gidajen rediyo da nake program na mimbarin mata, duk suna ciki. Duk waɗannan kaga yayi ma al'umma ne sata. Wannan shi kadai idan ka ƙyale shi, ai bai san masaukinsa ba a gun Allah. Kuma wallahi ko yana so ko baya so, dole sai ya gamu da kaskanci, saboda ya cuci addini, ya cuci al'umma. Ni ba ni ya cuta ba, amma ya cuci kansa ne. Yanzu kaga duk ya salwantar da wannan aikin gaba ɗaya. Hudubobin nan idan ka ɗauko katon katon muke da su, katon katon, saboda an tattara su. Duk satin duniya sai mun yi sabuwar huɗuba, ba ma maimaita huɗuba. Duk kuma suna cikin system ɗin, takaddun ne yanzu suke nan a library. Kaga shi wannan ɓarawon yana ganin kamar ya sha banza, ya shiga uku ne. Na farko kuɗin dai ba za su masa amfani ba ko ya sayar, sannan wannan abun ba zai raba shi daga talaucin ba. Na haka yanzu idan na kafa goshi na a ƙasa na gaya ma Allah cewa shi azzalumi ne, kuma Allah ya bi Kaduna zai bi. Na rantse da Allah kuma zai ga yadda zai kare. In na kafa goshi na a ƙasa yanzu ba zagi ba komai, sai in ce Allah ya cuce ka, ya cuci addinin ka, ya cuci al'umma, amma ka san abin da za ka yi da shi. Wannan kawai in na masa wallahi ta ishe shi. To shi yasa sata malam matsala ce. Shi yasa annabi ya ce Allah ya tsine ma ɓarawo. Haka annabi ya fara. Ƙarar annabi ya fito ya ce la'anallahu sari, Allah ka la'anci ɓarawo. Haka annabi ya. Dukkan ku na yanzu ya cuce ku da wannan kayan da ya ɗauka. To kaga wannan kasan addinin kan nan da muke, akwai department guda daga cikin wata university ta ce tana son duk sai ta rubuce shi don za ta saka shi a library, saboda binciken ba bincike ne na wasa ba, za a sa shi a jami'a. Akwai lecturer da suka zo daga department suka mun wannan magana, amma yanzu ya tafi da su. To kaga ai ya gamu da matsala. Kuma yaron yana cikin garin nan, don ɗayan har gidansu na sani, ba na son in faɗa ne, har uban shi na sani. Yes, har ubansa na sani, har gidan ubansa na sani. Shi yana ganin kamar ban san shi ba ne, na san shi. Har gidan ubansa na sani, har uban na sani, kuma har uban ma na taɓa ɗinka masa riga. Ba gori nake yi ba, ka gane? Amma yanzu ya gudu ya bar garin nan, baya garin. To kaga ai wannan kadai musifa ne. Ka bar iyayenka, ka bar ƴan uwanka, yanzu ka gudu saboda tsoro. Kaga ai baka isa jarumin dan shiga wuta ba kenan. Inda ka isa jarumi mai shiga wuta ne, ai sai ka tsaya. To wannan shine barawo. Gaskiya barawo wani mutum ne mai taurin zuciya, kuma wani mutum ne wanda baya shiri da manzo Allah. Manzo Allah baya shiri da shi, saboda duk abin da ka tanada zai zo ya ɗauke a lokaci guda. Yanzu shi wannan da yake magana, wayar da ya ɗauka ta mutane har sau 8 a masallaci fa, a masallaci yake magana. To amma shi yayi sa'a Allah ya shirye shi. To sai dai matsalarsa kawai wannan haƙoƙin. Saboda haka in kana da niyyar sata ma gaskiya ka daina, kuma ba ta sa a yi arziki. Duk abin da kake tsammanin wai za ka yi shi dan ka samu kuɗi ko ka samu biyan buƙata, wannan ba zai biya maka buƙata ba.
Saboda Allah ne mai biyan buƙatar. So abin tausayi ne ga matasa wanda su ne suke irin waɗannan abubuwa da yawa daga cikinsu. So Allah ya sauke. Saboda haka idan ka rasa yadda za ka yi, sai ka yi sadaka da niyyar cewa Allah ya kai ma mai kayan lada in ya yadda, in bai yadda ba a biya shi daga ayyukan ka kyawa. An gane? To wannan shi ne. Kuma wannan shi ake kira ɓarawo, musamman wanda zai shiga gida ba a yadda ya shiga ba, gurin da ba a yadda ya shiga ba ya shiga ya ɗauki kaya, wannan shi ake kira ɓarawo. Gara kila masallaci kowa an yadda masa ya shiga, amma gidan mutum ba a yadda ka shiga ba. Shi yasa yake zama yana zama bamban da wadda aka ba shi amana a gwamnati, a ofis. Shi ba a ce masa ɓarawo, sai dai a ce maha'inci idan ya ɗauki wani abu, saboda shi an yarda ya shiga gurin. Amma wannan taka shiga gida ita ce tsantsar sata. Ka shiga inda ba a yarda ka shiga ba kuma ka ɗauka. Shi yasa annabi ya ce Allah ya tsine ma, wato saboda ka yi wannan aikin. Allah ya sauke. Za mu ci gaba kamar yadda mai karantawa ya karanta, wa minan layli ko? Bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani akan sallar asuba da muhimmancin ta, cewa mala'iku suna halartan wannan lokacin sallar, waɗanda suke masu duti suna yi, waɗanda za su karɓi aiki kuma sun zo. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa minan laili, kuma cikin dare, fatahajjat bihi nafilatan lak, kayi ƙoƙari kayi tahajjud, zai zamanto ƙari a gare ka. Malamai suka ce amara, wato Allah ya umurce shi, ko kuma Allah amiran lahu, yana mai bashi umurni, sallallahu alaihi wasallam, bi qiyamil laili, wato da tsayuwar dare, ba'da al-maktuba, bayan sallah da ta zamanto wajiba, kama warada fi sahihi Muslim, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Imam Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu su'ila. Daga Aba Huraira, shi kuma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ce: ayyu salati afdal ba'da al-maktuba? Bayan sallar farilla wacce Allah ya wajabta, wace sallah ce tafi dama daraja bayan wannan sallah ta farilla? Ƙala, sai Annabi ya ce salatul laili, wato ita ce sallar dare. Idan ka cire farillai da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, wacce irin sallah ce banda wannan tafi kowacce girman daraja, tafi zama falala a gurin Allah? Sai manzon Allah ya ce salatul laili, wato sallar dare. Akwai abubuwa kamar guda 17 za mu iya cewa wanda sallar dare take jawo mutum, domin Annabi ya bata matsayi, ya ce inda ka cire farillai to ita ce sallar da tafi kowace. Kuma a wani lokacin kamar tafi sallolin nan wahala. Sallar azhar dai watakila ka fito harkokinka ne sai a kira ka zo a yi. Sallar la'asar ma haka. Sallar magariba kuma kila ka gama duk harkokinka sai a kira ka zo a yi. Ana nan sai isha ta shigo, sai a kira sai ka zo a yi. To bayan ka kwanta don sallar tahajjud, malamai za su yi magana cewa ba da naumi ake yin ta, bayan an yi bacci ne ake yin ta, sai an samu wani ɗan bacci. To wannan baccin kuma shi yake hana mutane da yawa su samu sallar dare, saboda daga ka kwanta bacci ya fara ɗaukan ka, To sai ya zamanto ba ka son tashi, ana ba ka son motsi saboda kasala. A lokacin kamar bacci ya fi daɗi, kowa baya son motsi, to sai wanda ya daure. To ga abin da Ubangiji ya tanada akan masu yin sallah da daddare. Allah ya ba mu iko ya sa mu zamanto masu tsayuwar daren. Ya ce ƙiyamun laili, tsayuwa da daddare kai sallah, ya ji'aluka minas salihin, Allah zai sanya ka cikin salihai. Su kuma salihai wasu bayin Allah ne masu girman matsayi da daraja a gurin Allah, wanda hatta annabawa suna roƙon Allah ya sa su cikin salihai. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da bai da lafiya yana cewa rafiqil a'la, ita ce martaba ta waɗannan mutane salihai. Za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Allah ce shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Yace wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Annabi Ibrahim aka ce shi kadai kamar al'umma ce, mai da'a ne ma Allah, mai godiya ne ma ni'imomin da Allah ya yi masa. Mun zaɓe shi a wannan duniya ta hanyar annabta, sannan da ‘ya'ya annabawa da jikoki annabawa. Mun zaɓi Annabi Ibrahim. A cikin lahira kuma yana cikin salihai. Kaga Allah bai ce wai yana cikin annabawa ba, sai aka ce yana cikin salihai, saboda salihan group ne, wani group ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ware su. Tsayuwar dare tana sa a rubuta ka cikin su, sallah da daddare tana sa a rubuta ka cikin waɗannan mutane. Annabi Yusuf alaihi salam yana cewa rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min tawil al-ahadith. Yace fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace Allah ka bani mulki, inji Annabi Yusuf, ka sanar da ni fassarar mafarki, kuma ina roƙonka ya Allah ka karɓi raina ina musulmi, sannan ka riskar da ni cikin salihai. Shi yasa zaka ga ko a tahiyya ana cewa at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu wat-tayyibatu salawatu lillah, ko assalamu alayka ala nabi, ko ba haka nan ba, har inda yake cewa ibadika salihin. Kaga nan ma salihin ya shigo da su. Dan haka kenan kasancewarka mai qiyamul laili, ko da raka'a biyu kake samu kana yi, to Allah zai rubuta ka cikin salihin. Tsayuwar dare tana jawo maka wannan, sallah da daddare tana jawo ma wannan. Abu na biyu, qiyamul laili yaj'aluka min ibadir Rahman. Tsayuwarka na dare yana sa ka ka zamanto cikin ibadur Rahman. Allah ya faɗe su cikin Suratul Furqan: wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifar su ta farko ya ce alladhina huwa alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sune waɗanda suke kwana da daddare, yabituna li rabbihim, suna kwana nan ga ubangijinsu, suna masu sujjada, sujjadan wa qiyaman, suna tsayuwa su yi karatu, su yi ruku'u, su tafi sujjada. Waɗannan su ne ibadur Rahman. To duk mai tsayuwar dare, mai sallah da daddare, ana rubuta shi cikin ibadur Rahman. Kuma bayan Allah ya gama ƙirga sifofinsu, a ƙarshe ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Waɗannan fa ana sakan ka musu da gidajen sama a cikin gidan aljanna Saboda haƙurin da suka yi na haƙura da bacci, suka tashi suka yi sallah da daddare. Allah zai ba su aljanna, wato yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Kuma a cikin gidajensu idan sun shiga, ba abin da suke gaisuwa da shi sai dai salaman salama. Wannan kenan. Na uku daga cikin abin da qiyamul laili take jawowa, tsayuwar dare ko sallah da daddare, qiyamul laili yarfa'uka ila darajati shakirin. Qiyamul laili yana sanya ka a ɗaga darajarka, sai a rubuta ka cikin bayin Allah waɗanda Allah ya ce su masu gode masa ne. Wa sayajzillahu shakirin, kamar yadda Annabi Dawud yake cewa wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayin Allah masu godewa. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zan rubuta ka cikin masu yi mun godiya saboda kana tashi da daddare kana samun sallah. Amma ba kowa yake samun wannan ba, sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane waɗanda Allah ya musu irin wannan girman daraja da arziki. Na huɗu, ƙiyamun laili yunjika minan nar. Tsayuwar dare yana tseratar da kai daga barin wutar jahannama. Duk wanda ke tsayuwar dare, Allah ba zai rubuta shi cikin mutanen jahannama ba, Allah zai rubuta shi cikin waɗanda suka tsere ma jahannama. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu wannan sifar, masu tsayuwar dare. Abu na biyar shine ajrun mukhfiyyun liman yaqumu bil layl, ko kuma liman yaqumu fil layl. Akwai wani lada ɓoyayye wanda ba wanda ya san iya girman darajar wannan ladan. Allah ya ɓoye darajar ladan liman yaqumu al-layla, ga wanda yake tashi da daddare ya sallah. Wannan ya zo cikin suratul Sajada da Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun jaza'an bima kanu ya'malu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce akwai wasu bayinsa da haƙarƙarinsu yake yin nesa da kan katifunsu, yana tashi cikin dare suna yin sallah, yad'una rabbahum, suna kiran Ubangiji, suna sallah, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Allah ya ce irin waɗannan mutane ba su san iya darajar da muka ajiye musu ba. Fala ta'lamu nafsun, rai bata san ma ukhfiya lahum, abin da muka ɓoye na girman daraja da za mu bata ba, sai mu, inji Allah. Shi karan kansa mai sallar bai san iya irin darajar da Allah ya ɓoye, sai ranar tashin alkiyama zaka ga darajar. Amma a nan gurin ba a yi ma bayanin irin abin da za a baka ba. A maganganun da muka faɗa na baya an faɗi abin da za a baka, ko a ce za ka shige aljanna, ko za a rubuta ka cikin ibadur Rahman, ko za a riskar da kai cikin salihai. To amma a nan Allah cewa yayi ba wanda ya san iya abin da za mu bashi idan ya tashi yana ƙiyamun laili da daddare. Bai ka san iya abin da Allah zai baka ba. To kun ga daraja ce mai girma, duk wanda ya samu dama ya tsaya yayi. Na shida, qiyamul layl yaj'aluka ila darajatil qanitin. Qiyamul layli yana sa mutum ya samu daraja ta waɗanda Allah yake kiransu qanitin. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu kaskantar da kai. Allah zai rubuta ka cikin qanitin, mutanen da suke da tawazu'i da kaskantar da kai a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai, qiyamul layl yaj'aluka qariban min rabbil alamin. Tsayuwar dare tana sa ka Allah sai ya sanya ka cikin makusantansa, shine ubangijin talikai. Sai ya rubuta kai ce kai na hannun dama na ne, kana kusa da ni, saboda qiyamul layli daraja ce. Domin yanzu duk wanda ya zama kusa da manyan mutane to yana gadara. A ce kai ne na hannun daman gwamna, Ko kai ne na hannun daman shugaban ƙasa, ko kai ne na hannun daman minista, ko kai ne na hannun daman waye-waye. To sai ga mutum shi ma ya zo yana wani ƙoƙobarewa, yana wani ƙwambo, cewa fa yanzu shi ɗin shi ne, kuma in ana son ganin gwamna sai ta hannunsa, ko in ana son ganin minista sai ta hannunsa, ko in ana son a ga shugaban ƙasa to sai ta hannunsa, muƙarrab. To yanzu sai Allah ya ce saboda tsayuwar dare ne zan rubuta ka cikin na hannun dama na. Daraja ta kai ko bata kai ba? Daraja ta kai. Tsayuwar dare kenan. Abu na takwas, qiyamul laili, sallar dare da tsayuwar dare, waqtul lil ijabati du'a, lokaci ne wadda ake amsa addu'o'i. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lalle sa'ar cikin dare da mutum zai tashi yayi ita ce wato mafi dacewar lokacin yin magana ko lokacin yin roƙo. Annabi ya ce duk wanda ya farka cikin dare yayi la ilaha illallah, yayi alhamdulillahi allazi radda alayya ruhi har zuwa ƙarshe, sannan yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe, idan ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Ko bai yi sallah ba, wannan addu'ar, wannan zikirin kawai in yayi shi ya roƙi Allah, za a amsa masa. Manzo Allah ya ce in yayi alwala ya tashi ya sallaci sallah, qubilat salatuhu, za a karɓi wannan sallar saboda daraja. Amma daidai wannan lokacin ne bacci ya fi daɗi, za ga mutane ba sa son tashi. Na tara, ƙiyamun laili, tsayuwar dare, sababun lidukhulil janna, yana sabbaba shiga aljanna. Manzo Allah yayi bayani yake cewa at'imut ta'ama, ya ce afshu salama, ku watsa sallama a tsakaninku musulmai. Duk inda kaga musulmi dan uwanka yi masa sallama. Wa at'imut ta'ama, ku ciyar da abinci ma waɗanda ba su da shi. Wa sallu bil laili, ku yi sallah cikin dare. Wan nasu niyamun, mutane suna bacci. Tadkhulul jannata rabbikum, za ku shiga aljannar Ubangijinku. Sallar dare tana sa mutum ya shige cikin gidan aljanna. Abu na 10, qiyamul layli yaj'aluka mimman yuhibbuhumullah. Tsayuwar dare yana sa Allah ya saka ka cikin waɗanda yake so. Allah sai ya rubuta ya ce wane ina son sa saboda tsayuwar dare da yake, ina son sa. Allah zai rubuta haka. To kaga duk wanda ya taba ka matsala ce. Tunda yanzu ko shugaban ƙasa ya ce yana son ka, ko gwamna ya ce yana son ka, to sai ka zamanto wanda duk ya taba ka rigima za a yi. To balle Allah ya rubuta ka yana cikin masu son ka, ka zama abin so a gurin Allah. Shi kuma idan Allah ya so ka, to yakan ba da sunanka a wajen mala'iku. Jibrilu ake fara kira, shine shugaba na mala'iku. Allah zai kira shi ya ce to wani dan wani ina son sa, dan haka kai ma sai ka so shi. Sai ya ce masa to ka shiga cikin mala'iku na sammai ɗin nan duka gaba ɗaya, ka ba da sunansa a wajen mala'ikun gaba ɗaya, duk kowa a gaya masa ya so wannan mutumin. To Allah idan ya so ka haka zai yi ma. Na 11, ƙiyamun laili yusibuka da'awatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Tsayuwa da daddare da sallar dare yana sa addu'ar annabi ta same ka. Saboda annabi yayi wata addu'a ya ce rahimallahu imra, Allah ya ji tausayin wani mutum wanda ya tashi cikin dare sannan sai ya tada matarsa suka yi sallah, Allah ya masa rahama. Hakanan Allah ya yi ma wata mata rahama, Wanda ta tashi da daddare ta tada mai gidanta suka yi sallah, to Allah ita ma ya yi mata rahama. Tsayuwar dare ne yake iya sawa wannan addu'ar ta Annabi ta same ka. Idan baka tsayuwar dare, gaskiya ba za ta same ka ba, dan baka ciki. Saboda cewa yayi wanda ya tashi kuma ya tada iyalinsa suka yi sallah, da wacce ta tashi kuma ta tada mijinta suka yi sallah, su ne kadai Annabi ya yi wannan addu'ar. Saboda haka ba za ka shiga ciki ba idan ba ka samu wannan matsayar ba. Abu na 12 shine qiyamul laili yaj'aluka fi a'lal janna. Tsayuwar dare yana sa Allah ya baka madaukakiyar aljanna. A cikin aljanna ba a ajiye ka a aljannar ƙasa ƙasa, sai a aljannar can sama. Kun san idan dare yayi dare, idan ka tashi ka daga kanka sama, in babu hadiri, babu hazo, ba wata ƙura, za ka rinƙa gallan wasu taurari can sama, ‘yan ƙanana za ka rinƙa kallon su. To akwai waɗanda saboda nisansu a cikin gidan aljanna can sama suke, Allah ya kai su can sama. ‘Yan aljanna da suke ƙasa haka za su rinƙa kallon gidajensu kamar yadda ake kallon waɗannan taurarin, sun yi nesa da su. Tsayuwar dare tana jawo maka a kai ka irin wancan gurin, wanda shine kana kusa da wato kwatas ɗin annabawa. An gane? Ka san ana akwai wasu kwatas ko wane ne ake kiransu? Na GRA? A kai ba wannan ba. A haba, ina ake maganar Shangu a lahira, ana maganar Shangu SS. A waɗannan ba abun nan ba ne. Ai Shango SS ai gidan kamar anguwar talakawa ne. Ba ta talakawa ba ne? Ai akwai anguwar 'yan majalisa ko? To kaga kenan ai su waɗancan daban suke da waɗannan ko? Kenan waɗancan su ne suwa? Legislators quarters ko? Eh? To amma Shango quarters ai zaka samu da ɗan kasuwa da ɗan wane ne da duka a gurin, da ma'aikacin gwamnati, kowa ya samu ya makale a gurin. To amma waɗancan ba a zuwa gurin sai dai in kana da wani mukami. Haka ne? Kaga kenan su daban ne. To a lahira akwai annabawa kwatas. Ka gane? To can Allah zai kai ka kusa da wannan gurin. Shi yasa Annabi ya ce waɗanda suka zamanto masu kyawawan abin nan ɗabi'u, aqrabu ilayya manzilan, su ne kusa da ni a gidaje, gidajensu duk suna kewaye da ni. To haka masu nafilfilin dare, gidajensu yana kusa da wannan. An gane? Kada mutanen Shango kwatas ba su ɗauka ko a mu dai magana ce ta zo, saboda ina ga kamar kuma dai ƴan uwanmu ne, amma kun ɗan fi mu da kaɗan, saboda mu muna area ne, anguwar talakawa ne, taru mu kwana. Mu anguwanninmu duka kwata tana yawo, waye yana yawo, duka dai haka muke. Amma an ka tafi wajen Shangon nan, Shango ina ganin babu ko sai tituna ma kama ka kuma ko ina a share. Amma mu yanzu kaga in kai wasa ma ka sha kunu mai tsororo, in an bi da kai layin watakila sai ya ƙoƙarin zubowa saboda ramuka. Haka muke a wannan. Kai ai kana zuwa in baka bi a hankali ba, mashin ɗinka ma ka da kai zai can wurin da muke haka muke. Ka gani, mu irin waɗannan 'yan tutunan ma ba a kai gurinmu ba, ballantana ruwan sha. A eh mana, ka je ka zagaya ka gani mana. Ai da gaske nake faɗa. Mu duk irin waɗannan titunan da aka yi ta tsatsagawa, mu ba a tsaga ta gurinmu ba. Amma dai muna nan 'yan Gombe ne. Ka faɗi abin da za ka faɗa. Yawa. Amma muna da tsammani. Muna da tsammani. Za a yi titi in Allah da za mu samu insha Allah.
Yadda mu ma dai in mun wanke motocinmu zai zama ba kwata. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Na'am, yace qiyamul laili yana baka babban matsayi a cikin gidan aljanna can sama ƙololuwa. Abu na 13 shine qiyamul laili sharaful lil mu'min, tsayuwar dare daraja ce ga mumini. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Annabi ya ce ku sani ko ka sani cewa ɗaukaka da daraja ta mumini to ta fi samuwa idan yana da tsayuwar dare. Ma'ana tsayuwar dare tana jawo masa daraja maɗaukakiya. Abu na 14 shine qiyamul laili, wato a yuhibbuhu Allah, wato wanda duk yake tsayuwar dare, Allah tabaraka wa ta'ala wato yana saka masa soyayya kuma yana ba shi lafiya a cikin jiki. Saboda wani hadisin manzon Allah da ya ce ita sallar dare munhatun, tana shafe wato dukkan wasu kurakurai, sannan mutarridatul lishaitan, tana kore shaitan a cikin gida, sannan kuma tana saka mu jikin ɗan adam lafiya. Tsayuwar dare tana sa lafiyar jiki. Abu na 15 shine qiyamul laili yafukku aqda shaitan. Tsayuwar dare tana warware kullin shaitan. Idan mutum ya kwanta yayi bacci, to sai shaitan ya zo kansa sai ya kulli guda uku. Idan ya farka da daddare yayi wancan zikirin da na ambata, an gane, ya kuma yi wa Allah wannan tasbihin, ya tsarkake Ubangiji, sai kullin ya warware. Idan ya yi alwala sai kulli na biyu ya warware. Idan ya sallaci sallah sai kulli na ukun ya warware, sai ya wayi gari yana mai nishaɗin bauta ma Allah. So a wannan wunin shaidan ba zai rinjaye shi ba. Abu na 16, qiyamul laili ya hafizuka min lahafin nar. Tsayuwar dare yana tsare ka daga harshen wuta. Akwai waɗanda wuta ta kan kamar laso su haka, to mai tsayuwar dare ba za ta samu wannan dama ba, ba shi ko tiririn wuta ba zai ji ba in an tada alkiyama, domin Allah ya nesanta shi da ita. Na 17 shine qiyamul laili ko qa'imul laili qaribun min Allah, wato mai tsayawa cikin dare makusancin Allah ne, gashi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wala budda min at-tanafus fi qiyamil layl. Ya kamata ba makawa kowane mutum yayi kwadayi wato wajen tsayuwar dare. Waɗannan su ne fa'idoji da ake samu. Shi yasa Allah ya ce ma annabi, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Da daddare kai ƙoƙari, zai zama ƙari a gare ka. Kama warada fi sahihi Muslim, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Imam Muslim daga Aba Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu su'ila, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa an tambayi manzon Allah aka ce, ayyu salati afdal ba'da al-maktuba, wace sallah ce tafi kowace fifiko bayan wajiba? Kala, sai annabi ya ce, salatul laili, wato ita ce sallar dare. A wani haza amara ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam, dan wannan matsayi da girman daraja Allah maɗaukaki ya umurci annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya rinka yin sallar nafila ba'da maktubat, bayan farilla da Allah din ya tsora masa. Sai Allah ya umurci annabi bi qiyamil laili, wato da ya rinka tsayuwar dare. Fa inna tahajjuda Domin shi sallar tahajjudi ma kana ba'da naumi, shine abin da ya kasance bayan an yi bacci sai a tashi kuma a yi sallah. Wannan ita ce tahajjud. Wannan ra'ayin shine ra'ayin Alqama. Alqamatu ya faɗi wannan. Akwai wanda ake kira Al-Aswad, shi ma ya goyi bayan Alqama akan wannan. Ibrahimun Nakha'i shi ma yana kallon haka, da wasu waɗanda suka mara musu baya suna kallon sallar tahajjud ita ce sallar da ake yin ta bayan an yi bacci da daddare. Amma a wajen wasu mutane, wajen wasu malamai kai za mu ce, suna kallon hatta tarawihi da ake bayan sallar isha ita ma tahajjud ne, domin sunaye ne kawai suka bambanta, ko dai a ce kayi tarawihi, ko a ce kayi asham, ko kuma a ce kayi tahajjud. Duk ana kallon su salloli ne guda ɗaya. Wa huwa al-ma'rufu fi lugal arab, kuma idan an ce a lugar larabci an ce tahajjud, to shine farkawa bayan bacci ka tashi kai wata ibada. Wa kadhalika sabatat al ahadith, ya ce haka nan hadisai da dama sun tabbatar daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama annahu kana yatahajjadu ba'da nawmi. Annabi ya kasance yana tahajjud amma bayan ya farka daga bacci. Wannan ruwayar haka aka same ta daga ɗan Abbas, kuma haka aka samo ta daga Aisha wa gairu wahidin, da wani wanda ba wannan ba. Kuma wannan yana nuna maka tunda Aisha ce take magana, to babu shakka ya tabbata kenan sai bayan Annabi ya farka daga bacci yake tahajjud, domin ya ɗakin ta yake kwana. An gane? Shi yasa ya ce haka nan yake daga sahabbai, kuma kamar yadda yake a shimfiɗe a wasu gurare a cikin wasu babi daban-daban. Wannan shine Hassanul Basri shi ma ya tafi a kansa. An gane? Kuma yana iya ɗaukar kafin bacci da bayan bacci a wajen wasu malaman, sun ce duk sallar da kai da daddare ana kiranta tahajjud. Wa ikhtulifa fi ma'ana qawlihi, amma da aka ce nafilatan laka, ba a ce nafilatan lahum ba. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka ya rasulullah. Me kenan ake nufi? Faqila ma'anahu annaka makhsusun bi wujubi dhalika wahdak. Ibnu Kasir ya ce tunda aka ce nafilatan laka, to shi fa annabi kenan Allah ya wajabta masa sai yayi qiyamul layli sabanin sauran al'umma. Shi yasa aka fito da shi karara. Amma sauran mutane bai zama wajibi sai sun yi sallar dare ba. Daga cikin mutane waɗanda wasu malamai suke kallon ya zama wajibi su rinka qiyamul laili su ne mahaddatan alqur'ani. Duk wanda ya haddace alqur'ani kamar ya jika ma kansa aiki ne. Wato idan kun lura za ku ga cewa a yanzu idan ka shiga tsangaya 12n dare ko ƙarfe 1 sai ka ji kawai wani mutum yana ta zabga tilawa. Ai ba a bacci, ai yawanci zaman tsangaya ba a bacci, haka lamarin yake. Mu dai lokacin da muka zauna a tsangayar haka take, ba kamar yanzu ba. Dan yanzu mamakin ma wai wasu yara da suke tiyawa ana cewa almajirai ne. Ni na ga kan ba almajirai ba ne. To mu ai almajiranci abin da muka sani, ba ka da ranar hutu ma sai ranar Alhamis da Juma'a, su ne ranakun hutu. Ba a ganin almajiri a gari ba, tunda kaga lokutan karatun ma akwai karatun har kuma lokacin sallar asuba za a yi. Kuna nan akan bagaji, wani yanzu bai san bagajin ba ma. Kuna nan akan bagaji kuna zaune ana ta karatu, sai lokacin sallar asuba yayi a je a yi sallah, sai kuma a dawo a ci gaba kafin gari ya yi sha. To wannan karatun shi ma da ake bayan sallar asuba sai rana ta fito. To wutar da kuka fura ta itace, da ita ake ɗumamen gajala. Ko ka san gajala? Baka san ta ba. To kaga idan aka ci gajala, to daga wannan kuma za a je gonar malam.
Sai a je a yi noma. Idan kuma da rani ne, to sai a tafi kiskadi. Abinda ake kenan, sai ka wuni a kiskadi kana karatu. Abinda ake ci shine doya ko rogo, ita ake dafa. Almajirai suna noma don su ci wannan abinci. To kaga kenan yanzu an kai 12. To a wannan lokacin ne 12 ko zuwa sallar azahar, sai a saki almajirai a ba su ɗan lokaci su shiga ko ɗan ƙanzo. To ana sallar la'asar dole a dawo a ci gaba da karatu. Daga nan kuma har magariba, sai kusa da magariba sai a tashi a ɗan futa. Ana yin sallar magariba, masu neman bara da zaman 'yan maciya za su je su yi. So daga nan kuma sai a wasu kama fura wuta suke a wannan lokacin, sai a ci gaba da karatu tsakanin magariba da isha. An yi sallar isha sai a dawo jadare. Jadare wajen ƙarfe ko 11 an tashi, ya kuma za ku dawo yake yawo. Almajiri ne kowa ka gani yana yawo da roba sai ka ce almajiri ne, ba almajirai ba ne waɗannan. Da haka masu tsangaya ma ku daina ɗana musu wata magana cewa wai a almajirai sun yi kaza. Almajiran suna can cikin tsangaya, suna nan a gindin malamansu. Shine gaskiyar magana. Waɗannan yawanci duk ƴaƴanku ne suke yawo da roba kuke cewa almajirai ne. Wani ba zai ji daɗin magana ba. Amma haka za a batta, saboda ni abin da na sani, almajiri jarumi ne, jarumi mutum ne, a ko ina zai iya rayuwa, saboda ba inda ba mu rayu ba. A cikin toka mun rayu, a yi ruwan sama mu fito mu kwanta, a yi ruwan sama mu saboda ba mu da gurin kwana ba. Wani lokaci har tsutsa ake cirewa a jikinmu, tsutsa da kwarkwata da kuɗin gado da duk abin da ka sani, ba abin da ba mu shiga cikinsa ba. Yanzu ne kawai ka ganni da shirgegiyar mota ka rinka wani surutun, kana wani surutun banza, kana cewa malam yana jin daɗi. In ka ganni da shirgegiyar mota, kuma ka ganni da riga mai tsada, kuma ka ganni a gidan sama, ai baka san tarihi na ba wallahi, baka san ya na fito ba. Kawai ka ganni ne ina limanci a FMC, a nan kawai ka fara gani na, baka san ni ba, baka san daga ina na fito, baka san irin gwagwarmayar da ne ba, wallahi baka sani ba. Kawai zance kake, ka ga na fara jan sallah zaka zo kai ta surutu. Kwanan nan ka fara gani na, da a ina nake? Za ka shiru da shiru, ka rabu da ni kawai. Ne kuma in ma mai za ka faɗa ka ce ni gardi ne, gardin ne. In ma mai za ka faɗa, ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Saboda haka mun san matsayin tsangaya a gurinmu, mun san yadda take. Shekara ta 18 ina tsangaya, ka san ba abun wasa ba ne, 18. So saboda haka jarumai ne. Shi yasa za ka ga cewa mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ko ba sallah yake ba, kwana yake yana tilawa. Kwana wallahi, sai mutum ya kwana sur yana zuba karatun Alƙur'ani. Shi yasa wasu malamai suka ce wanda duk ya haddace Alƙur'ani, to ko bai yi nafila ba, dole sai an same ki da tsayuwar dare. Yes, haka suke. Allah ya taimake mu. Yawa yanzu ka je jami'a sun baka takarda, abin da baka abin nan baka zo kana wani cin ƙaho, ka gama digiri. To shi alaramma da aluja da madda da wane ne, duk abin da ka sani na Alƙur'ani ɗin nan duk ya haɗe su a kansa. Hatta kalmomin Alƙur'ani ai ya fi ƙarfin farfeso. Bari dai wata rana sai na samu lokaci na muku bayani akan tsangayar nan, ina ganin za ku iya gane matsayarta wallahi. Dan ina ganin har yanzu ba ku fahimce ta ba. Mata a ina baka gane ba wallahi, tunda baka ji ba, wallahi baka gane ba.
Ba abin da ka gane shine gaskiyar magana. Sai mun yi bayani za a gane, za mu fito da yadda karatuttukan tsangaya suke, da yadda suke. Wallahi malam, mutum mutane da su fi ƙarfin wasa. Tallan karmami ba abin da ba mu yi ba sai ga ruwa. Duk waɗannan mun yi su. Da waɗannan haka suke, shi yasa za ka same su jarumai mutane ne. Da haka ba ragwage ba ne. Allah ya ba mu sa'a. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. Ya Allah, ka mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji, ka tsare musu hanya ya Allah. Allah, ka yi musu albarka ya Allah. Allah, ka ba su lada na masu wadda kake ba wa masu karatun Alkur'ani. Allah, muna roƙonka wannan jihar kai mata albarka, ka tsare mana ita ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya ya Allah. Allah, kai mana albarka, kai ma 'ya'yanmu albarka, kai wa matanmu albarka, kai ma gidajenmu albarka. Allah, kai wa matanmu albarka ya Allah. Dukiyoyinmu kai musu albarka, iliminmu ya Allah kai musu albarka. Wannan jihar ka sanya mata albarka, wannan ƙasar kai mata albarka ya Allah. Muna addu'a Ubangiji ya gafarta ma mai martaba sarki marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Allah ya ji kan iyayenmu ya Allah. Ubangiji, kai musu rahama, dan ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.